Balaraba Ganduje 'yar asali, wane za ya ja da ke? Mai kyauta.
Eh, sallah na zuwa ai na kwalle da tafi wannan. Alkuran ba dai sallah ta taho ba. Allah uwar ɗaki na Anti Balaraba Gandu da ta gani na haɗu. Dama wallahi ta fi shekara ba ta ganni ba. Ta ganni na yi kilin.
A masoyiya, wannan kyau kuma da ake zubawa. Duk na ɗauki sallah ne dai?
Wai kai ina ruwanka ne? Ina ruwanka da ni? Duk inda nace saboda naci ya ka biyo ni. Ka ga ko? Tsaya ga maka, ni ba na son wannan nacin. Kawai kenan na ce ba na son ka, ba na son ka, ba na yi da kai. Haka ne.
Kenan daman sako ne mai girma Hajiya Balaraba Ganduje ta bani in baki. Amma tun da kin ne ɗan iska, Kowa Allah ya haɗa shi.
Tsaya ina zuwa. Dan Allah ɗaya. Allah sarki masoyi sun gida. Dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ya haƙuri suwiti na. Ai ban san ai wannan inuwa ce ba ta kyamar kowa. Ta aiko ka. Allah maka albarka suwiti na kenan.
Tun da ba ke so ai kenan ba
Wallahi ina so, ina so. A'a, kai ma ina son ka. Ni ko ma. Eh. Allah sarki masoyi na. Ina zuwa. Bari in gani tukun.
Buɗe mu.
Iko ina ruwanka?
Ko buɗe ban yi.
Wallahi ba zan buɗe ka gani ba, ina ruwanka? Ai daman dan an ta nace ina son. Ka ci ka tafi ka bani wuri.
Haka zaki yi?
Kwarai, daman can ka nake yi.
Haka zaki yi?
Wallahi ba zan baka ba.
To Allah ya isa.
Ta ishe maka can da bargon da ba. Ko ba a gaban ka zan shirya ba, zuwa zan yi ɗaki ma. In je kan wani ya zo nan ya ga shiryawa. To, salamu alaikum al'ummar jihar Kano. Barkanku da sallah, da fatan duk musulmin da ke jihar Kano da duniya baki ɗaya da Najeriya, mu ne muku barka da sallah. Allah Ubangiji da ya sa aka yi ibadun nan, Allah ya anshi addu'a da ibadu lafiya, Allah ya kare mu ya ba mu zaman lafiya a jihar Kano da Najeriya baki ɗaya. Sako daga wajen Hajiya Balaraba Ganduje.
Ga Hajiya Balaraba Ganduje ta muce.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shiga da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wannan matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaidan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai na yi shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa
gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa.
Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki nan muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe, ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada.
To kabo da uwar ɗaki na gashi. Mika musu jawabi.
Da jama'a, salamu alaikum. Duk da yayi murna da zuwan ku, to kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani. Barantana kun sani. Duk wanda ya zo nan zai zuba ajansa daga 5,000 abin da ya sama, haka daman muka yi ka'ida. Saboda haka ni wadda ake kira 'yar auta likita, saboda haka na zuba wa ƙanwata ajan ₦10,000.
A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala.
A jama'a, assalamu alaikum. Suna na Hannafi Rabilu Musa, wanda kuka fi sani da Hannafi Dan Ibro. Ina sanar da ku wannan aiki namu mai suna Gidan Hada-Hada. Ku kalli yadda ake wadaƙa da hada-hada a wannan gidan nawa. Za ku ci dariya da kuma a nishaɗantar da ku sosai da sosai, amma za ku ji daga bakin yaran nawa.
Sunana Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Kilina. Ku biyo mu a gidan hada-hada, ana nan za a fara haska shi series series.
Sunana Safiya Ibrahim Yola, ku biyo mu gidan hada-hada, ana haska shi kala-kala, muna nan muna ta har hada-hada.
Sunana Yusuf Sakaran Ibro, ku biyo mu a cikin aikin hada-hada, za ku raƙashe, za ku nishaɗantu.
Sunana Rabi'a, ku biyo mu a cikin shirin namu na hada-hada, za ku raƙashe ku rabar bai.
Sunana Inuwa Magaji, wanda aka fi sani da Blessing. Ku biyo mu gidan hada-hada, za ku ga yadda muke gwagwatsulan mu sosai.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.